لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. 'Yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mun saurari nasiha da jan hankali mai sosa rai kuma mai ratsa zuciya daga bakin malamina kuma babban yayana, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Muna magana ne dangane da haƙoƙin amfani da ababen hawa da kuma haƙoƙin amfani da tituna domin kiyaye haɗura da kuma tabbatar da amintuwa na masu amfani da ababen hawan da sauran al'umma, sawa'un suna cikin abin hawan ko suna ƙasa, a mahangar addinin Musulunci. Ababen hawa da Allah ya hore mana da hanyoyin da muke amfani da su domin yin tafiya daga nan zuwa can ɗaya ne daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah. Idan Allah ya yi wa bawa ni'ima, yana so ya gode masa akan wannan ni'ima. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce abin hawa ni'ima ce, ya kuma ce hanyar da muke bi domin hawa abin hawa ya kai mu daga nan zuwa can ni'imar Allah ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce dabbobin gida waɗanda Allah ya halitta muku, wanda kuke amfani da su wajen yin tufafi, da abin da kuke jin ɗumi da su, da abin da kuke yankawa ku ci na namansa, ni'imar Allah ce. Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya jera ni'imomin Allah akan waɗannan dabbobi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Daga cikin dabbobin da Allah ya halitta muku, banda dabbobin gida da kuke yankawa ku ci, Allah ya halitta muku irin wanda kuke hawa. Allah ya halitta muku doki, ya halitta muku alfadari, ya halitta muku jaki. Litarkabuha, domin ku riƙa hawa, wa zina, kuma domin ku riƙa ado da su. Sai ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah kuma yana halittar abin da ku ba ku sani ba ko ba za ku sani ba. Abubuwan da Allah ya halitta mana na amfani, akwai waɗanda muka sani, waɗanda ake amfani da su tun da, akwai waɗanda mutanen da ba su sani ba, yanzu mutane suka san su. Akwai waɗanda da mu da na da duk ba mu san su ba, Allah zai iya halittar su a nan gaba. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wannan duka ni'ima ce daga Allah. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana hanyoyi da muke hawa abin hawa domin mu yi tafiya daga nan zuwa can. Ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya jefa duwatsu a kan ƙasa saboda idan kana tafiya kar ka ji ƙasa tana tangal-tangal da kai. Wannan ni'ima ce ta Allah da inda ba don ita ba, ba za mu iya hawa abun hawa ba. Idan ƙasa tana jijjiga, abun hawa baya iya tafiya, ko kuma ko yana tafiya dole sai a yi hatsari. Sai Allah ya jefa duwatsu. Waɗannan duwatsu da kake gani, Allah ya domin mu ne, domin mu rinka tafiya akan ƙasa ba tare da mun samu matsala ba, domin Allah ya kiyaye mana haɗura. Duk abin da haƙƙi na Allah ne da zai yi wa bayi don su zauna lafiya, Allah ya gama nasa. Duk abin da Allah zai sanya a bayan ƙasa da zai sa ba za a samu hatsari ba, Allah ya gama nasa gaba ɗaya, saura bayi ne su yi nasu. Inda Allah ya ga dama da zai rage waɗansu abubuwa da shi ma sai yanzu zai rinka yi, shi ya yi, mu ma mu yi, don a rinka samun zaman lafiya akan hanya. Sai Allah ya gama nasa gaba ɗaya, saura mu namu. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum, bi ma'ana Allah tamida bikumul ard.
Allah ya ce wa anharan, kuma ya sanya muku koguna waɗanda su ma za a bi, wannan a haukan abun hawan da ke tafiya a kan ƙasa da tudu, wannan kuma a haukan abun hawan da ke tafiya a kan ruwa. Wa subulan, kuma Allah ya ce ya tsaga muku hanyoyi, la'allakum tahtadun, saboda ku rinka samun shiriwa. Don idan daga nan ka dubi Maiduguri aka ce yana gabar, ka dubi Jos ko Abuja aka ce tana yamma, ka dubi nan arewa aka ce Kano, ka dubi kudu aka ce za ka je Imo, sai aka ce kama hanya ka tafi, ta ina za ka je? Sai Allah ya ce wa subulan, sai Allah ya sanya muku hanya, la'allakum tahtadun, domin ka iya zuwa Maiduguri, domin ka je Kano, domin ka je Abuja, domin ka je Imo. Domin in Allah bai sanya muku hanyoyi ba, ba za ku iya zuwa ba. Don haka ilimin sanin hanyoyi ma daga Allah ne, ni'ima ce ta Allah da ya sanya mana haka. Idan dabbobi sun zo tafiya, suna bin hanya ne? Allah bai ba su wannan ba. Mu ne ɗan adam Allah ya sanya mana cikin nutsuwa. Idan dabba tana tafiya, ba ruwanta da akwai kaya, ba ruwanta da akwai ruwa, ba ruwanta akwai zafi, haka za ta bi yanda yake. Amma sai Allah ya sanya wa ɗan adam subulan la'allakum tahtadun. Sai Allah ya ce wannan duka ni'imomi ne Allah ya mana. To don Allah, bayin Allah, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Yanzu da me za mu ƙaryata daga cikin ni'imomin Allah? Menene Allah bai gama mana ba? Yanzu ɗan adam saboda shi ya zauna lafiya, abokin tafiyarsa ya zauna lafiya, sai Allah ya gama shimfiɗa ƙasa, ya sanya hanyoyi wa alamat, ya sanya alamomin da haka ake gane idan za a yi tafiyar. Wa bin najmi hum yahtadun. Idan ma ba akan titi kake tafiya ba, ko a cikin ruwa kake tafiya, akwai taurari waɗanda da su mutane suke gane navigation ɗin tafiya. Allah ya ce Allah ya gama shirya wa ɗan adam komi saboda ɗan adam ya samu zaman lafiya akan hanya. Amma sai muka zama abun mamaki da Allah ke tambaya, alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran? Shin baka ga mutanen da suka canja ni'imar Allah ta zama butulci ba? Yanzu wannan abin da Allah ya sauƙaƙa mana, sauƙin da a tarihin duniya Allah ya halicci waɗanda suka fi mu alheri a baya, amma Allah bai ba su wannan sauƙin irin wanda ya ba mu ba. Ba a taɓa yin zamani mai albarka irin zamanin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ya tashi daga Makka zuwa Madina zai je ibadar Allah, amma sai da yi kwana 10. Ya tashi daga Madina zai je Makka, sai da yi tafiyar kwana 10. Amma kai yanzu tafiyar kilomita 450 kana bacci za a yi shi a cikin awa 4 ko ƙasa da haka. Allah ce duk wannan ya muku ni'ima ne irin ni'imar da bai ba wa zamanin da ya fi kowane zamani alheri ba. Ku yanzu Allah ya ba ku, don Allah da haka za mu yi butulci? Allah ya yi annabawa waɗanda sun fi daraja sama da kowa, amma in za su tafi wuri, wallahi tafiya suke yi akan kafarsu ko su hau kwale-kwale, kamar yadda Annabi Musa yi doguwar tafiya ta neman ilimi da shi da almajirinsa, amma ya ɗauki almajirin nan suka yi tafiya da ƙafa, da suka je inda ruwa yake suka hau kwale-kwale. Wallahi ba su hau mota ba, wallahi ba su hau jirgi ba. Allah ya bamu wannan ni'ima, kuma ka ce wannan ni'ima mu kuma za mu yi amfani da ita muna kashe kawunanmu, muna kashe junanmu. Waɗannan ni'imomi da Allah ya mana na tituna da ababen hawa, yanzu a wannan duniya ya zama shine abu na uku mafi munin makami da ɗan adam ya fi mutuwa da shi. Yanzu rahoton majalisa ko hukumar kula da lafiya ta duniya ta ce haɗarurruka na hanyoyi, road accidents, shine hanya ta uku da ɗan adam ya fi rabuwa da duniya da ita, bayan cututtuka na gangan jiki da ke kashe mutane. Sai abu na biyu, rashin zaman lafiya, yaƙi da insecurity da ayyuka na criminalities wanda suke jawa a harbe mutane ko a kashe su. Abu na uku da ya fi kashe ɗan adam shine ababen hawan da Allah ya yi su domin ɗan adam ya ji daɗi, ya samu ni'ima. Yanzu wannan duniyar tamu ana cewa a kowace shekara ta Allah ana ƙiyasta cewa ana samun mutum 1,200,000 suke mutuwa kowace shekara daga cikin bil'adama a duniya. Ana samun mutum miliyan 50 da suke yin raunuka su kwanta a asibiti.
A ƙasashe masu tasowa irin namu, kashi kusan 70 na gadajen asibiti a orthopedic hospitals ana samun waɗanda sakamakon haɗarin mota ne yasa suka kwanta. Duk wanda ya karya kashi ka samu ya kwanta a asibiti, to za ka samu kusan kashi 70 akan hanya ya ji wannan raunin, ba faɗuwa akan kujera ko a gado ko daga bishiya ya yi ba. Sauran duka sun rabu a cikin kashi 30. Yanzu da haka za mu nuna wa Allah godiya? A wannan ƙasa tamu ta Najeriya tana daga cikin ƙasashen da aka fi ko'ina daga cikin ƙasashe masu tasowa yawan mutuwar mutane da asarar rayuka sakamakon haɗarurruka. Ana ƙiyasin cewa kowace shekara sai an samu mutum 5,000 zuwa sama waɗanda suke mutuwa sakamakon haɗarin mota ko babur. Mutum 5,000. Kowace rai kuma ta mutu sai Allah ya tambaya me yasa ta mutu, kuma wanda ya kashe ta me yasa ya kashe ta. Yanzu a ce a kowace shekara za a yi tambaya akan mutum 5,000 akan titi suka mutu a ƙasa ɗaya. Wani bincike da National Bureau of Statistics da hukumar kula da haɗura ta Najeriya, Federal Road Safety Corps, ta fitar, aka yi bincike daga shekarar 2013 zuwa 2020, shekaru 8 a tsakani, an samu mutane a Najeriya sama da 41,000 sun mutu. Daga ciki lokacin da aka samu sauƙi shine tsakanin 2020, lokacin da ake cikin cutar corona, saboda mutane an kulle su a gida ba sa fita, amma in sun fita sai sun mutu. Shi ma fa ba an daina mutuwa ba ne. Ana ce maka a 2020 kwata 4 an samu mutum sama da 4,000 sun mutu. A ƙarshen 2021 sama da 4,000 sun mutu. In ka haɗa 8,000 da wani abu, wai ragin da aka samu duk da an kulle mutane a gida shine ragin 1,000 a cikin 5,000. Haka muke rayuwa. Duk wanda ya fita to ba sai haɗarin ya zo ba, in zai fita da shi da iyalansa su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu mu kashe, mu kuma a kashe mu. Don haka wannan hali da yanzu muke ciki yana nuna cewa babban barazana ne ga rayukanmu da lafiyarmu. Wannan shi ya jawo dole mu ja hankalin junanmu, mu yi wa kanmu nasiha bisa harshen koyarwar addinin Musulunci akan wannan abin da muke jawo wa kanmu na butulci daga ni'imar Allah. Idan mutane suka yi haɗari, ana samun asara ta rayuka ko a samu asara ta lafiya. Ko dai ka kashe ko ka raunata. Wannan kisa shine alƙatil, wannan rauni shine aljar. Duka biyu haramun ne, kamar yadda malam ya gaya mana. Idan aka samu mutum ya yi wa wani ta dalilin hatsari, ya jawo wani ya mutu ko wani ya yi rauni, to ɗayan uku ne. Ko dai ya zama ya jawo wani ya mutu ko ya yi rauni da gangan, ko ya jawo wani ya mutu ko ya yi rauni bisa kuskure, ko ya jawo wani ya mutu ko ya yi rauni bisa abin da ake ce shubuhul amd, ganganci mai kama da kuskure ko kuskure mai kama da ganganci. Mutane suna kashe junansu ta hanyar ganganci wajen amfani da abun hawa, kuma da gangan ne mutum ya kashe shi. Ana iya samun mutum ya ɗauki abun hawa ya manta da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa akan haɗarin kashe wani da raba shi da wannan duniya, da gangan Ya sani kuma ya san abin da ya yi zai iya jawo mutuwa, amma ya yi abin, wani ya mutu ya rasa ransa, ko shi da wancan ɗin duka su mutu tare. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kar ku kashe kowace rai wanda Allah ya haramta kar a kashe ta sai dai inda haƙƙi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce muminai na gari su ne waɗanda ba sa kashe kowa. Walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Yana daga cikin abin da zai sa mutum ya dawwama a wuta a cikin wulakanci shine kisan kai. Allah ya jera laifuffuka uku kuma ya ce in mutum ya yi yalka athaman yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyama, za a ninninka masa azaba ranar kiyama, wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a ciki a wulakance. Allah maɗaukacin sarki ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, wannan kisan na ayoyin da muka faɗa na baya, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, da musulmi da wanda ba musulmi ba kowa ya shiga. In dai wanda Allah ya haramta ne ba tare da haƙƙi ba mutum ya kashe, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, to Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wannan, ya ce haramun ne ka kashe rai in ba da haƙƙi ba. Kar ka ɗauka waɗanda kai lodi ko wanda ka ɗauka ko wanda kai sanadiyar mutuwarsa don ba musulmi ba, shi ma Allah zai tambaye ka. Don Allah Maɗaukakin sarki ya ce man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Kuma Allah ya ce nafsan, Allah bai ce dole sai musulmi ko ba musulmi ba. Duk wanda ya kashe rai ba tare da wancan ɗin ya kashe wani ko kuma ya wata barnar da ta sa sakamakonsa shine a kashe shi ba, to kamar ya kashe duk mutanen duniya ne. To ballantana mutum ya kashe mumini kuma, shi kan wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda yayi sanadiyya akan hawansa abun hawa, mota ko abun hawa na babur ko abun hawa na keke ko abun hawa na adaidaita sahu ko wani abun da ɗan adam ba shi yake hawa ba, kaya ake sawa, ko wulbaro da ake turawa ko kura da ake turawa, mutum ya yi sanadiya ya sakaci ya ajiye a inda bai dace ba, ko ya gitta da shi a inda wani zai zo ya buga, ko ya yi abin da zai sa wani ya zo ya daka ya faɗi, sai mutumin ya faɗi ya mutu. Allah ce fa jaza'uhu jahannamu, zai shiga wuta, wutar jahannama, khalidan fiha, idan ya shiga ba zai taba fita a ciki ba. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, wa a'adda lahu azaban azima, kuma a cikin jahannaman ba kawai zama zai yi ba, an tanadar masa azaba mai girma a cikin jahannaman. A cikin jahannama bayan kunar wutan akwai nau'uka na azaba waɗanda a wani lokaci sun fi zafin wutar tsanani. Duk wannan yana cikin abin da za a yi wa mutum idan ya kashe wani da gangan sakamakon amfani da abin hawanka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da yake hudubarsa ta bankwana, wanda yana ɗaya daga cikin wa'azozinsa na ƙarshe a duniya, ya ce kuma duk wanda ya ji ya gaya wa kowa. A lokacin da ya zai jawabi sai ya ce liyuballighil hadiru minkum al-ghaib, duk wanda yake nan ya gaya wa wanda baya nan, duk wanda ya ji ya gaya wa wanda bai ji ba ga sako na. Hadisi ne cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Bakra, ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya nuna muhimmancin abin da zai faɗa ya ce wa mutane yau kan wata rana ce, ya ce nan kan ina ne, ya ce yanzu kan wani wata muke ciki? Mutane suka ce Allah da manzansa suka fi sani. Ya ce ba a cikin wata mai alfarma muke ba? Suka ce cikin wata mai alfarma muke. Ba a ranar babban sallah muke ba? Suka ce ranar babban sallah ne. Ya ce a ina muke? Ya ce ba a ƙasa mai alfarma muke ba? Suka ce ƙwarai a ƙasar mai alfarma muke. Sai ce to bari gaya muku, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Ku sani cewa da jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a kanku.
Ka hurmati yaumikum hadha, kamar yadda kuke ganin yau rana ce mai alfarma. Fi shahrikum hadha, a cikin wannan wata mai alfarma, fi baladikum hadha, a cikin wannan gari mai alfarma, haka jininku da dukiyarku da mutuncinku yake da alfarma. Idan mutum ya ɗauko mota, ya ɗauko duka wannan abu guda uku. Ka ɗauko ran mutum, ka ɗauko mutuncinsa, ka ɗauko kuma jininsa. Saboda ba mutuncin mutum sama da iyalinsa. Ka ɗauko iyalin wani ko ka ɗauko iyalin tare da mai iyalin. Ka ɗauko ‘yar wani ko ka ɗauko ‘yar tare da uban ‘yar. Wannan shine ƙarshen mutunci. Za ka je idan aka yi hatsari, wanda bai dace ya taɓa ta ba ya taɓa ta, wanda bai dace ga tsirecin ta ba ya gani, wanda bai dace ji kururuwar ta ba ya ji. Ballantana dukiya nawa za a yi asara, banda motar taka ko motar ta ubangidanka ko motar wani da zaka buga, banda kayansu da kai lodi, banda inda zaka je kai karo da shi. To banda kuma uwa uba jinan nakin da ka ɗauko. Allah ya ce duk wannan haramun ne a kanku, mai alfarma ne a kanku, kamar yadda kuke ganin alfarmar yau, kamar yadda kuke ganin alfarmar wannan wata, kamar yadda kuke ganin alfarmar wannan gari. Don haka yin wasa da rayukan mutane da dukiyarsu da mutuncinsu a kan hanya kamar wasa ne a ɗakin Ka'aba a ranar sallah a cikin wata mai alfarma. Ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Sannan mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisin Abdullahi bin Umar, hadisin riwayar Bukhari, ya ce la yazalu muslimu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Mutum ba zai gushe ba akwai sauƙi a cikin al'amarinsa na addini, ko menene yake yi ta yiwu ya same shi da sauƙi, ba tabbas ba, amma ta yiwu ya samu da sauƙi, matuƙar a cikin kes ɗinsa ba harkar jini a ciki. Duk abin da kake yi in ka je gaban Allah ta yiwu a samu al'amarinka tuhasabu hisaban yasira, amma banda maganar jini. Malam yusib daman haraman, matuƙar babu maganar jinin haram a ciki, to akwai alamar ka ta yiwu ka samu sauƙi a ciki. Haka duk abin da ka san a sanadiyarsa zai iya sa ka taɓa lafiyar wani, dole ka mai da hankali saboda wannan hadisin. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ba muna nema Allah ya yafe mana ba? To ya ce akan komai akwai sauƙi matuƙar babu magana taɓa jini a ciki. Wani hadisi mai ban tsoro na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce duk wanda ya kashe wani ko yayi sanadiyar mutuwan wani a ranar kiyama, ya ji'ul maqtulu, wanda aka kashe shi a ranar kiyama zai zo yana riƙe da wanda ya kashe shi, ya zo ya riƙe kwalarsa kuma ya riƙe makwarkwadansa, ya jawo shi, ya jurruhu ilallahi ta'ala, ya jawo shi zuwa gaban al'arshin Allah, ya ce ya rabbi sal hadha fi maqatalani, ya Allah ka tambayi wannan me yasa ya kashe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai tashi da jininsa. Idan hatsari ka ja wani ya mutu, ba ya yi bleeding ba, ya fasa kai, ya fasa ciki, hannunsa ya yanke sanadiyar wani abu na ƙofa da ya riƙe, tetanus ta shiga, a sanadiyar wannan ya mutu. Duk jinin da ya zuban nan zai zo da jinin a jikinsa a ranar kiyama, ya sha koka ya kawo ka gaban Allah, ya ce Allah, ni ne da kaina prosecutor, ni nake gabatar da shi, ya Allah a tambaye shi kamar shari'a me yasa ya kashe ni. To sai Allah ya ce maka fi maqataltahu, me yasa ka kashe shi? Don Allah me zaka ce? Sai ka ce ba ni na kashe shi ba. Idan a nan duniya kana da iya yadda za a je a kashe magana, yadda za a rubuta jan bayo a soke abun, ka kashe wane ne da wane ne, sai a ce ai an rufe shi, amma bayan kwana 2 an sake shi, an kashe magana. To a ranar kiyama sai ka je a kashe maganar. In Allah ya ce me yasa ka kashe shi, sai ka nemo waɗanda za su sa a kashe maganar in za ka iya. Ai kes ɗin ba nan duniya ake la'akari da shi ba. Wani zai ɗauka ai duk abin da ka yi, yanzu wani ya taɓa kashe wani amma baya ko tunawa saboda maganar ta mutu. Wallahi za a tada maganar. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk.
Duk wanda ya san ya taɓa yin sanadiyar da wani ya mutu, wallahi ya shirya, ba yadda za a yi wannan magana ta mutu, wallahi sai Allah ya sake ta da magana. Saboda rai ba abun wasa bane, lafiya ba abun wasa bane. Mafi girman abin da ɗan adam ke da shi a duniya shine ransa da lafiyarsa. Shine abin da in babu shi babu addini. Idan babu rai babu addini, idan babu lafiya addini ba zai cika ba. To ka hana mutum ɗaya ko ka hana shi rabi. Yanzu kamar yadda malam yake bada misali, ya ce wani kayi sanadiyar da ƙwaƙwalwarsa ta taɓu yadda ba zai sake dama ya gane wani abu ba har ya tuba wa Allah. To ai ba iya nan ta tsaya ba. Duk wanda ka sa ya kwanta a asibiti sai ya mutu, wannan mutum fa ba zai sake sallah ba. Wannan mutum fa a sanadiyarka ba zai sake azumin watan Ramadan ba. Wannan mutum a sanadiyarka ko da zai yana da kuɗin da zai bada zakka ba zai sake yi ba. Wannan mutum idan ba musulmi ba ne, yanzu ka kashe shi, wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yatadhakkaru fatanfa'uhu dhikra. Wa ya gaya maka? Ta yaya ka sani ta yi wannan mutum ta yiwu daga baya inda ya zauna zai iya musulunta? Yanzu ka kashe shi, ka hana shi musulunci kwata-kwata, ya tafi lahira a sanadiyarka. Idan Allah madaukakin sarki zai ce wa Annabi Musa, ka je kai wa'azi wa Fir'auna, ta yiwu ya shiryu, la'allahu yazakka, to ya kuma kake tsammani da wanda bai kai Fir'auna ba ka kashe shi? Shi kuma fa wa ma yudrika la'allahu yazakka. Saboda wani zai ce ai arne na kashe. Ba maganan kisa, ba maganan arne a cikin kisa. Duk wanda ka kashe kawai ka kashe dan adam, sai Allah ya kama ka. To ballantana idan kai rauni wa wani, ka sa kafarsa ta kare, ba zai sake tsayuwa ya bauta wa Allah ba. Ka yi crippling ɗinsa, dolensa duk abin da Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, in za ku yi sallah ku yi a tsaye, shi ba zai sake bin wannan aya ba. Ka sa wani ya samu spinal cord injury ta yadda ba zai sake sunkuyawa yayi wa Allah sujada ba. Wani bawan Allah Abdallah, wanda da yawa daga cikin ku tayi kun ga video clip ɗinsa, yana kuka, ya yi shekara da shekaru a Saudi Arabia, yana kwance ba zai iya motsa ko ina a gabarsa ba. Aka ce yanzu akwai abun da kake fata Allah ya maka a rayuwar nan? Ya ce wallahi in samu asjudu lillahi sajda. Ya ce ni in samu in yi wa Allah sujada ƙwaya ɗaya, abin da nake fata kenan. Idan ka yi sanadiyar da aka yi haɗari wani bayansa ya karye, bai sake yin sujada wa Allah ba, ta yiwu shekara 10 yana da rai, banda wanda ka kashe ba. Wannan ya yi shekara 10 yana da rai amma bai sake yi wa Allah sujada ba sanadiyar ka. Me za ka ce wa Allah? Sannan kuma don haka duk wanda ya yi sanadiyar aka yi haɗari, aka mutu ko aka karye ko aka zubar da jini, to shari'ar musulunci ta sa akwai haƙƙi. Akwai haƙƙi na duniya, akwai haƙƙi na lahira. Duka biyu mutane ba su damu da shi ba. Yanzu daga mutum ya yi hatsari, wani ya mutu, idan an mutu ne yana bugo waya zai tambaya ne, malam, yaushe ya kamata in fara azumi? Iya damuwarsa kenan kadai. Saboda rayukan mutane sun yi arha, bayan Allah maɗaukakin sarki ya sa ran ɗan adam shine mafi tsadar abin da ɗan adam zai iya saya. Idan ka kashe wani ta hanyar kuskure, ko ɗan talaka ko ɗan mawadata, Allah maɗaukakin sarki ya sa sai an biya kuɗi wanda da kai da ‘yan uwanka sai sun jijjiga. Na tabbatar da cewa komi kuɗin mutum, idan aka ce ya cire naira miliyan 100, sai an ji cewa lallai ya bada kuɗi. Ko wanda ya fi kowa kuɗi ne a ƙasar nan, idan ana taro aka ce ya aiko da naira miliyan 100, sai ka ji cewa lallai wani ya bada kuɗi. To irin wannan ne Allah ya ce kwatankwacin wannan, a yadda kuke ganin kiyasin kuɗin diya, haka Allah ya sa kuɗin ran mutum idan an kashe da kuskure. Duk wanda ya kashe da gangan. To.
Wannan maganar tsadan kuɗinsa sai an je gaban Allah, sai dai a kwasa daga jikinka a ƙona ka a wuta, shine za a cire wannan miliyoyin kuɗin. Idan ka kashe shi da kuskure shine ake maganar wannan. Amma mutane kwata-kwata ba sa tambaya akan maganar diya, saboda sun san idan ka kashe iya abin da yake kanka shine azumi. Yanzu don Allah ka ɗauka azumi 60 shikenan ya gama akan ran mutum. Wannan fa kafara ce ta haƙƙin Allah. Duk wanda ya kashe wani to akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙi na mutumin, kuma akwai haƙƙi na magada. Haƙƙi na mutumin sai an je gaban Allah. Wannan shi kuma akan kisan ganganci ne. Amma akan kisan kuskure shi kuma haƙƙi ne na ‘yan uwansa. Wannan kuma da yake an riga an saba, mutum zai je ta marerecewa, dole sai an yafe masa. Idan mu kuma da yake muna taimakawa akan a ci gaba da wato wannan haɗarin, duk wanda ya ce a biya shi diya sai mutane su ce wannan bai imani da kaddara ba ne. Yanzu don Allah za ku gaya mun inda kuka ji labari a ƙasar nan cewa wani ya yi haɗari an biya ‘yan uwansa naira miliyan 100 kuɗin diya? To wannan fa shine abin da Allah ya yanke, abin da za a biya ‘yan uwan saboda ya ɗan rage musu a nan duniya raɗaɗi. Wannan idan an yi kisan kuskure kenan. Idan an yi kisan ganganci shi kan diya ce mughallaza. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'min fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq fatahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahli. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mumini ba zai iya kashe wani mumini ba sai dai in ta hanyar kuskure. Duk wanda ya kashe mumini ta hanyar kuskure to ga abin da yake kansa, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙi na ɗan uwansa. Haƙƙin Allah shine fatahriru raqabatin mu'mina, mutum sai ya ‘yanta baiwa mumina. Haƙƙin ‘yan uwansa shine wadiyatun musallamatun ila ahlihi, shine kawo diya wa ya miƙa zuwa ga ‘yan uwansa. Illa an ya saddaƙo, sai dai idan sun yi sadaka sun ce sun yafe. Allah ya ce idan ba mumini ba ne, ya zama daga cikin waɗanda suke abokan gabanku ne, to wannan sai dai kafara amma babu diya. Idan kuma daga cikin waɗanda kuke da zaman alkawari na amana da su ne, to wannan shi kuma akwai duka biyun, akwai diya kuma akwai kafara. Allah ya ce wanda baya da halin da zai iya yin kafarar, wanda ba zai iya ‘yanta baiwa ba ta yadda babu baiwar ko kuma baya da kuɗin baiwar, to Allah ya ce wannan sai ya azumi na wata 2. Wannan shine tuba daga Allah. A cikin wannan aya na farko Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya kashe wani da kuskure to dole akwai haƙƙi guda biyu. Don haka kar ka ɗauka haƙƙi ɗaya ne na kafara kaɗai, a'a, sai ka kula da ɗaya haƙƙin ma. Idan ba su yafe maka ba, ko ka sa su dole suka yafe maka, ko suka yafe maka ba da daɗin ransu ba, to Allah bai yafe ba, za su je a ranar kiyama za ka biya su. Sai in sun yafe da daɗin rai. Illa an yasaddaku, kaga ko sadaka dole sai ya zama cikin daɗin rai aka yi ta. Sannan abu na biyu shine ayar tana nuna mana ba sai musulmi kaɗai ba, hadda alladhina bainahum wa bainakum wa bainahum mithaq, waɗanda ake zaman amana tare da su. Shi yasa fatawar Malam Ibnu Usaimin shine duk waɗanda a garin su suna zaune tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, amma ƙarƙashin doka ɗaya, ba zama na yaƙi ko zama na doya da manja ake ba, suna harkoki tare, suna siyasa tare, suna kasuwanci tare, suna al'amura, addini ne kawai ya bambanta su, to waɗannan su ne alladhina bainakum wa bainahum mithaq. Kamar mutum ne a nan Najeriya ya kashe Kirista,
Allahu akbar.
ko.
Ko mutum ne yana misali Amerika ya kashe Bayahude, inda zai zama ana zama irin na gaba da yaƙi shine kamar Bafalastine da mutumin Isra'ila. Kowa ya san wannan ba zama ne na bainakum wa bainahum mithaq ba. Amma in kuna zaune a gari ɗaya, dokoki ɗaya, kuma ba yaƙi kuke yi da juna ba, to idan ka kashe shi, shi ma akwai kafara, ba sai ka tsaya kana bugo waya kana tambaya ba. Akwai diyya kuma akwai kafara. Wannan diyya kuwa ya danganta, idan an rage maka wani abu daga ciki shikenan, idan ba a rage maka ba sai ka biya diyyan nan cikakkiya. ‘Yan uwanka ne za su biya da kuma wani ɓangare na abin da kai za ka biya idan ‘yan uwanka ba sa da wadatar da za su biya gaba ɗaya. Amma idan kisan kuskure kenan. Sannan daga baya sai ka zo kafara. Wajen kafara, asalin kafara shine mutum ya ‘yanta baiwa. Ta ne ake ‘yanta baiwa a wannan zamanin? Shine ka je ƙasar da, ko ka aika ƙasar da akwai bayi, kuma lalle masu kuɗi sun san akwai inda akwai bayi. Ana samu a cikin ƙasashe na nan West Africa da yawa inda akwai bayi, wanda zaka ga wani a ce bawa ne. To sai ka aika da kuɗi, ka kamar yadda suka ba da fatawa akan ka ta hanyar wafin riƙabi da Allah ya ce akan a ‘yanta wuyan bawa, ana kuma iya ‘yanta wanda aka kama shi a matsayin fursunan yaƙi, ko aka kama shi ‘yan ta'adda suka riƙe shi, ko ‘yan fashi suka ce sai an biya kuɗin fansa. Wanda ita ce fatawar waɗansu daga cikin malaman Majma'ul Fiqh Islami, kamar Ali Muhyiddin Al-Quradadi ya yi dogon bahasi akan wannan, ya ce idan ka yi kisan kai, ko ka yi zihari, ko ka yi abin, ko ka karya azumi da rana a Ramadan ta hanyar jima'i da yasa an sa ka ka yanta baiwa, to sai aka samu wani an yi kidnapping ɗinsa, an ce sai an biya kuɗin fansa, kuma ‘yan uwansa ba sa da wannan kuɗin fansan, sai ka biya sai aka ‘yanta shi, to ya ma fi ai sama da ka ‘yanta bawa, domin bawa ka ‘yanta shi daga ‘yanci, wannan kuma ka ‘yanta shi daga kisa ne. Sai suka ce in ka rasa duk wannan, to sai ka dawo maganar azumi. Idan kuma baka ɗauki waccan fatawar ba, to daga wannan idan an rasa bawa, to kuma ni na san ba a rasawa ga duk wanda yake da kuɗi, to sai mutum ya dawo kan azumi. Shine mutum zai yi azumi kwana 60, ba zai yanke ba ko da rana ɗaya, sai dai a ranakun da ya zama akwai matsala da za ta iya sa mutum ya sha ruwa don dole, kamar ciwo ko haila a wurin mace, ko kuma ranar sallah, irin ranakun da ba a yin azumi. Mutum yana tsallaka lalurar kuma sai ya ci gaba da ɗorawa, sai ya yi su mutatabi'ai ne, sai ya zama a jere. Idan mutum ya tsallaka kwana ɗaya, to sai ya sake daga farko. To wannan fa shine haƙƙi da ake ɗora wa mutum idan ya kashe rai. Sannan sai kuma maganar diya. Idan kuma mutum ya yi rauni ne bai jawo an mutu ba, to wannan zai zama shi idan da gangan ne, shi ma a yanke masa irin abin da ya yanke wa wancan. Hannu ya rasa, shi ma a yanke masa hannu. Wal juruha qisas. Ido ko hanci ko kunne ko haƙora mutum ya sa mutum ya rasa, to shi ma wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi was sinna bis sinni wal juruha qisas. Shi ma sai a yanke masa. Idan da ana ɗabbaka wannan dokar, wallahi mutane za su rage wani abu. Idan kuma wannan ba idan da gangan ne, idan kuma da kuskure ne, shi ma mutum ya sa haƙori ɗaya ko mutum ya sa yatsa ɗaya na mutum, to shi ma sai ya biya diya. Kowane haƙori ɗaya kuɗin raƙumi 10 ne, kowace yatsa ɗaya kuɗin raƙumi 10 ne. Kamar kai ne a ce a cikin miliyan 100 sai ka biya miliyan 10 idan ka sa yatsa ɗaya ta yanke wa mutum. Ai in mutane sun san yatsar mutum tana da tsada haka, to za su gane wuya kuma yana da tsada ke. Amma yanzu fa sai dai ka ƙirga adadin mutanen da suke tuƙi, wane ne ya yi shekara 5 bai taɓa yin hatsari ba, Bai taɓa kashe kowa ba, bai taɓa karya kowa ba. Sai an ƙirga adadinsu kafin a samu, amma galibi shine waɗanda suka jawo aka mutu ko aka yi rauni. Ina za mu je da wannan haƙi? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malam Yusuf daman haraman, jini na haram, ko digan jinin yayi ba sai Allah ya kama ka, ko da mutum bai mutu ba. To ana samu mutane su jawo hatsari ta waɗannan hanyoyin. Ana iya samun mutum ya jawo hatsari ta hanyar ganganci ta fuskoki da yawa. Ana samun mutum ya yi haka ta fuskar ta'addanci. Mutum idan ɗan ta'adda ne zai iya ɗaukar mota ko ya ɗauki jirgin sama ko ya ɗauki babur ya je shiga cikin mutanen da yake so ya kashe su, saboda baya da makamin da zai iya harbi, ko baya da wukar da zai iya yanka, ko baya da kibiyar da zai iya suka, sai ya ɗauki abin hawa sai ya shiga cikin mutane ya kashe iya wanda zai iya kashewa. Wannan ana yin sa da abin hawa. Ana iya kisan ganganci da abin hawa ta hanyar mutum da yake wato ta dalilin waɗanda suke ɗaukar abin hawa a dalilin siyasa su jawo hatsari wa wani domin ya mutu. Yana kan abin hawa sai a biya shi kuɗi, a haɗa baki da direba a ce ana so a kashe wani ne, ka je ka san sanadiyar da za a yi hatsari, ko da kai za ka rasa ƙafa amma za ka samu kuɗi, shi kuma wancan ka yi ƙoƙari ya mutu. Ana amfani da abin hawa a siyasance a kashe wani. Ana amfani da abin hawa a kashe wani ta hanyar ayyuka na laifuffuka kamar 'yan fashi. Mutum yana gudu a mota, kai kuma ka kawo dutse ko ka kawo itace ko ka kawo wani abu ka sa akan hanya, mutum ya zo ya daka ya mutu. Duk abin da a sanadiyar ka ne, ko ka tona rami mutum ya zo ya auka da abin hawa ya mutu, wannan duk ka kashe mutum da gangan, kuma duk abin da muka faɗa ɗin ya faɗa a kanka. Ana iya samun wani saboda ya ɗauko wani ɗan siyasa ana jiniya, ya ga mutane akan hanya ba su kauce ba, ko kuma jami'an tsaro, sojoji ko 'yan sanda, saboda su ba sa kauce kowa sai dai a kauce musu, ko waɗanda suka ɗauko kuɗi daga banki, saboda kuɗi a wurinsu ya fi ɗan adam tsada. Idan kana tafiya akan abun hawa kaga irin waɗannan baka kauce ba, to kai ma ka san yanzu zaka ga mala'ika. To duk wanda yake direba ya ɗauko wani ɗan siyasa ko ya ɗauko kuɗin gwamnati ko yana tafiya da mota ta jami'an tsaro, sai ya ga mutane ya yi kansu saboda dalilin shi a bashi hanya ya je ya kashe, to wannan ya yi wa man qatala mu'minan, ya yi wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ya kashe mumini da gangan, kuma fa jaza'uhu jahannam, wannan sai ya shiga wutar jahannama. Sannan ana iya kashe mutane kuma ta hanyar kuskure. Hanyar kuskure yana iya faruwa mutum ya kashe ta hanyar mutum ya ɗauko abun hawa, ya ɗauka abun hawan yana daidai, ashe akwai matsala, taya ta fashe, siterinsa wato ya yi hukin tunda ƙarfe ne. Ana iya samu ta hanyar kuskure mutum shi ya zo tsallaka hanya kawai sai dai ka gan shi sai ka buge shi, wannan duk kuskure ne. Ana iya samun kuskure ta hanyar abin da ake ce act of God, kawai sai ruwa ya zo sai ka zame, sai ka je ka faɗi, ko kai ka yi rauni, ko waɗanda ka ɗauko su su yi rauni, ko kuma wanda yake zaune a bakin hanya ka buge shi, ko iska ta zo ta ƙwace maka motar. Kaga wannan duka abin da baka shirya masa ba ne. Wannan shine wa man qatala mu'minan khata'an, shine kuskure. Sannan akwai kuma shubuhul amdi, shine kuskure mai kama da ganganci. Wannan ana samunsa da yawa akan masu tuka mota, ana samunsa da yawa akan masu hawa babur, ana samunsa da yawa akan masu adaidaita sahu idan sun zo a loba. Idan ana biki, idan ana hawan sallah, idan mutane sun hau doki, ko ana hawa na biki na aure idan sun hau dawakai, Mutum ya zo da dokinsa ya buge yaro, ya buge yarinya, ya buge mutane a hanya. Bai yi niyyar ya kashe su ba, amma ya san wannan abin da yake yin yana iya jawo kisa. Sannan ana iya samun mutum ya kashe mutane sakamakon wato wasa. Haka kawai sai ya ce bari ya gwada, wane zan zo da gudu, kai kuma sai ka tsallaka. Ba kuna ganin Larabawa suna irin wannan haukan ba? Ko mutum ya sake steri sai ya hau sama sai ya tsaya. Wannan duk sunansa shubuhul amdi. Idan kai ka kashe kanka ko ka kashe wani a wannan hanyar, ba ka yi niyyar kisa ba, amma ka san wannan abun zai iya jawo kisa, wannan shine shubuhul amdi, kuskure amma mai kama da ganganci. Da shi da mutumin da ya yi overload, ya san da cewa in aka yi irin wannan motar za ta iya kwacewa, abu kaɗan zai iya sa taya ta fashe, abu kaɗan zai iya sa ka kasa control, abu kaɗan zai iya sa nauyin ya sa ba za ka iya ba, abu kaɗan zai iya sa abun da ka ɗauko a baya, dabba ko ɗan adam, ya iya faɗowa. Wannan shine overload. Ko kayan da ka ɗauko ya sa ya faɗo, ya jawo motar ta jijjiga, a samu hatsari. Wannan shine shubuhul amd. Ka san zai iya jawowa, amma kana gani tun da jiya kayi bai jawo ba, don haka yau ma ba zai jawo ba. Wannan shine shubuhul amd. To duk wanda ya kashe wani ta wannan hanyar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ala inna fi qatili shubuhul amdi ma kana bis sawti wal asa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe wani ta irin wannan hanyar, kamar mutum ya ɗauki bulala akan zai yi duka kuma sai ya kisa. Kaga ai bulala bata saba yin kisa ba, amma in duka ya yawa da bulala zai iya kisa, ko in aka daki makasa zai iya kisa, to ballantana mota. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi'atan minal ibil, sai an biya raƙumi 100, 40 minha fi butuniha auladuha, sai an samu guda 40 waɗanda suke da ciki. Don haka shi kuɗin diyarsa ya fi yawan kuɗin diyar wanda ya kashe da kuskure. Shine shubuhul amd. Waɗannan abubuwa guda uku, na wanda ya yi da kuskure, da wanda ya yi da ganganci, da wanda ya yi da kuskure mai kama da ganganci, yanzu don Allah masu hawa ababen hawa suna neman sanin hukuncin kafin su hau abin hawa? To wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Wajibi ne duk wanda zai hau abin hawa ya san wannan hukunce hukuncen, cewa idan kai abu kaza ganganci ne, idan kai abu kaza kuskure ne, idan kai abu kaza kuma mai kama da ganganci ne. Saboda ka san menene matsayi a wurin Allah, baka cewa baka sani ba kuma Allah ya barka. Idan har ka san yadda zaka iya tuka mota ko babur, amma baka san menene hukuncin Allah akan babur ko mota ba, kai ka san da cewa baka je wajen Allah da shiri ba. Kuma Allah ya ce duk wanda zai zo ya shirya wa zuwa. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, kowa ya duba me ya shirya don gobe. Allah bai ce wa mutuwar ka jibi ba, ya ce gobe. Don haka bai ka shirya a yau ne zaka hau abun hawa, gobe kuma zaka je wurin Allah. Ka san shirin da zaka yi a yau, ya kamata ka san da cewa kana shiri ne akan gobe. To ballantana wanda zai iya yin shekara yana tuƙi, kaga dole ya shirya. Don haka wajibi ne akan mu mu san hukuncin Allah akan wannan. Idan mutum ya ɗauki abun hawa ko mota ko babur, sai ya yi abin da ya sa aka mutu ko aka yi rauni, to ga hukuncinsa. Mutane sun kasu kashi huɗu dangane da amfani da abun hawa a wajen shin Allah zai kama su ko kuma Allah zai musu rangwame ba zai kama su ba. Sannan mu a nan duniya za a kama su su biya ko ba za su biya ba, za su yi kafara ko ba za su yi kafara ba, akwai diya ko babu. Na farko shine kamar yadda malam ya faɗa, mutumin da ya san ƙa'idojin tuƙi kuma ya iya tuƙin kuma yana bin ƙa'idojin. Abubuwa uku kenan ya haɗa: ya san ƙa'idojin tuƙi, amfani da hanya, ina ne inda za ka yi dama, ina ne inda za ka yi hagu idan a garin da ake bin hagu ne, ina ne inda sai ka shiga kafin ka jira wani ya jira ka, ina ne inda sai wani ya shiga kai ka jira shi, ina ne inda za ka rage gudu, ina ne inda za ka iya karawa, ina za a iya overtaking. Yanzu mutane duk sun san wannan. In kana tafiya akan titi kaga an ja layi da kuma an yayyanka layi, menene hukuncinsa? Idan kaga sign akan hanya, me yake nufin wannan sign din? Duk waɗannan abubuwan mutum ya san su, sannan kuma yana kiyaye ka'idojin, in ya je yana amfani da su. Mutum na biyu shine wanda ya karya ɗaya daga ciki.
Shine shi bai san ka'idojin ba, amma ya iya tuƙi yake yi. Wani kuma ya bai iya tuƙin ba, amma ya san ka'idojin. Ko kuma duka biyun an rasa, shi bai iya tuƙin ba kuma bai san ka'idojin ba. Mutum na biyu kenan. Waɗannan mutane, mutum na farko ɗin nan idan ya yi hatsari, to akwai tsammanin idan dukkan abin da suke iya sa a ce idan wannan mutum ya yi kuskure ya yi kisa, to wannan za a ce kuskure ne. Amma idan mutum na biyu ya yi, to koya ne kawai za a ce wannan ganganci ne ya kashe mutane, saboda bai san ka'idojin ba ya bi, ko ya san ka'idojin amma bai aiki da su ba. Sannan idan mutane suka yi hatsari, shi ma yana iya zama lokacin da mutane suka mutu a sanadiyarka, ko suna cikin abin hawanka, ko suna waje kai ne ka buge su da abin hawanka, ko dai mutum ya zama wato ya wuce gona da iri, ko kuma bai kai irinsa zuwa gona ba, shine ya yi tafriɗi ko kuma ya yi ifraɗi. Wani an bashi irin da ya je ya gama shuka gonarsa sai ya wuce gonar wani, wannan shine ifraɗi. Wanda kuma aka bashi shi ya je sai ya bar irin bai kai gona ba, wannan ya yi tafriɗi. To dukkan su biyu mutum ya yi laifi kuma za a kama shi. Shine mutum yana iya yin wuce gona da iri ta hanyar ya yi gudun da ya wuce ka'ida, ta hanyar ya je overtaking a inda ba a yi. Ana fahimta? Ta hanyar wato ya yi wa motar lodin da ya fi karfinta, wannan duk ya wuce gona da iri. Sannan mutum yana iya kuma bai kai iri gona ba idan motar tana buƙatar wato ƙarin iska bai ƙara ba, motar tana buƙatar wato abin nan a duba bakin mai bai duba ba, har ta je ta ƙone kuma wani abu ya je kama wuta. Duk abin da mota take buƙata wajen maintenance mutum bai yi ba, to wannan bai kai iri gona ba, kuma dukansu biyu Allah zai kama su. Don haka idan aka yi haɗari sai an binciki yaya kulawarka da abun hawan, yaya kulawarka da kai yadda kake tuƙi. Duk ɗaya daga ciki in ya faɗi, to Allah zai kama ka. Mutum na biyu shine wanda ya kiyaye waɗannan abubuwan dukansu, amma da ya zo yana tafiya sai aka samu abin da ya faru na sababin haɗarin shine ya jawo shi. Mutum ya zo sai ya daki itace, bai yi niyya ba kuma da kuskure ne bai gani ba, ko ya daki dutse, sai motar ta dawo sai ya faɗi akan wasu ya kashe su, ko motar ta dawo da baya sai ya markaɗe wani. Ina fata an gane. To wannan mutum tun da sanadiyar abin da ya yi ne ya jawo wannan, shi ma kisan kuskure ne, akwai kafara a kanka. Mutane biyu waɗanda babu kafara a kansu, babu diyya, su ne waɗanda ko dai a sanadiyar shi wanda ya mutum shi ya jawo abin da ya sa ya mutu. Kuna tafiya a mota sai mutum ya girka sai ya mutu, wannan ba ruwanka, sai ka ce masa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ko ka yi fakin ɗin motarka a inda ya dace ka yi fakin, shi kuma wani ya zo da gudu bai gani ba sai ya zo ya daka, to shi ma sai dai ka taya mutane yi masa sallar gawa, saboda ka yi fakin a inda ya dace shi kuma ya zo ya daka, ba kai ka ce daka ba kuma baka ajiye a inda bai dace ba. Ina fata mun fahimta. Duk wanda shi ne ya jawo abin da ya sa aka kashe shi, to ba za a kama wanda ya kashe shi ba. Ina fata an gane wannan. Balle ma wanda zai zo ya kwanta a hanya ko wanda zai yi ta wasa baka gan shi ba, shi kuma ka zo ka buge shi, wannan ba za a kama ka ba. Sannan wanda kuma a sanadiyar ƙoƙarin kaucewa haɗari ne ya yi haɗari, shi ma magana mafi rinjaye shi ne Allah ba zai kama shi ba, kuma mutane ba za su kama shi ba. Mutum ya zo ya ga wani, ya ga jariri ko ya ga yaro ya hau hanya, sai yi ƙoƙarin ya kauce don kar ya taka yaron, sai motar ta zame, ana fahimta ko, sai ta zo wani ya mutu. To wannan ba za a ce kafara a kansa ba, domin yana ƙoƙarin hana haɗari ne sai haɗari ya faru. Ina fata an fahimta. Bai yi niyyar, inda ba don ya yi niyyar ya kauce wa haɗari ba da ba zai yi kwana ba. Yanzu ya yi kwana ne don ya kauce wa haɗari, wannan babu komai a kansa. Ma alal muhsinina min sabil. Ina fata an fahimci wannan. Sannan kuma ana iya samun irin haka a wurin mutumin da wato Abinda ba ya fi ƙarfinsa, kamar taya ta fashe ba tare da saninsa ba, kuma ya yi ƙoƙarinsa tayarsa tana daidai, ko haka kawai ya ji wani abu ya faru, kawai ya ji an juya ba tare da bacci ya yi ba, ba tare da wani abu ne ya taɓa motar ba, ya gama iya nasa, kawai sai dai ya ji irin wannan abin da ake ce act of God, wannan duka babu kafara akan mutum. Ina fata an fahimci, guda biyu da akwai kafara, guda biyu kuma wanda babu kafara. Don haka waɗanda wannan abun ya shafe sai su yi ƙoƙarin kiyayewa. Dukkan mu mu kiyaye, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye mu. Muna fata Allah Ubangiji ya tsare mu da imanin mu da lafiyar mu da jinannikin mu, kuma ya gafarta mana kurakuran mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.